ونستعينه ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan ka yi mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To bayan godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, yau muna 16 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam na da shekara 1444. Allah ya sake haɗa mu domin ci gaba da wannan tafsiri na Alƙur'ani mai girma, wanda za mu tashi kan aya ta 211 a cikin wannan sura ta Suratul Baqara. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سل بني إسرائيل كم آتيناهم من آية بينة، ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب.
Allah ya ce sal bani Isra'il, ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka tambayi bani Isra'il, wato Yahudawan Madina, kam atainahum min ayatin bayyina, sau nawa muka zo musu da ayoyi waɗanda suke ayoyi ne bayyanannu ƙarara, waɗanda suke nuna hujja a bayyane, ko dai akan annabci na Annabi Musa, ko kuma irin ni'imomi da Allah ya yi, kai hatta ma zuwan annabi sallallahu alaihi wasallam da siffofinsa da sauran ni'imar da ba za ta iya ƙirguwa ba na abubuwan da suke da masu amfani ne a tare da su. To nawa-nawa daga cikin waɗannan abubuwa mun turo musu ne domin samu shirya. Ana bayyana musu waɗannan hujjoji da ayoyi saboda su gane gaskiya, su bi gaskiya. To amma wannan bai amfanar da su ba. To wannan amfanin da ake so su amfana da shi ya zama da cewa sun miƙa wuya, to sai ya zama da sun daɗa kangarewa ma, kuma suna jayayya, suna rigima da wannan wa'azantarwa ko kuma ni'imar da Allah ya musu ko kuma ayoyi da Allah subhanahu wata'ala ya saka musu. To amma ce to tambaya su, su wane ne banu Isra'ilin nan? Durriyatu Yaqub bin Ishaq bin Ibrahim, su ne waɗannan banu Isra'il. To waɗannan ayoyi kamar da na ambata, akwai irin kamar mu'jiza da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba Annabi Musa, wanda yake kunga Allah ya mallaka masa sanda, wanda sandan nan da ita ya amfani wajen lokacin da abin nan Fir'auna ya gayyato mutanensa bisa tsammaninsa da zaton cewa Annabi Musa ai ba wani abu yake ba, sihiri yake. Sau da haka suka je suka tarkato masihirtansu, suka ɗebo su, suka zo suka kawo. To amma wannan zuwa suka ɗebi kashinsu a hannu, saboda zuwan bai musu amfani ba. Sun zo imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa, ko dai ka jefa ko mu fara jefawa, sha ku jefa. Suka jefa, kun ga da ya jefa sandarsa ta zamanto garnakekiyar gansheka gaba ɗaya, duk ta cinye duk abin da suke takama da shi. To daga nan suka miƙa wuya, suka sallama, suka gane cewa wannan abin ya fi ƙarfin dabo, wannan abin ba sihiri ba ne. To wannan mu'jiza ce da Allah ya bashi, ya mallaka masa wannan sanda da ya kuma da ya ta yi amfani domin dare wannan ruwan lokacin da Fir'auna ya biyo su da shi da al'ummarsa domin ya ritsa su.
To kuma ga ruwa da haka yana ganin cewa ya gama cin musu, ashe shi tasa halaka ce ta zo. Wannan ya sa ya yi amfani da wannan sanda tasa ya dare wannan ruwan. Alhamdulillah, Allah ya tsirar da shi da al'ummarsa, shi kuma Fir'auna ya shigo tasa mahalakar wanda ya halaka a wannan lokacin. To wannan da daga cikin ayoyi da duk lalacewar mutum da kangarewarsa, idan mai son imani ne da gaske ya ga irin waɗannan abubuwa, ai ya san abin ya fi ƙarfin wannan daba, ya fi ƙarfin sihiri da 'yan dabaru. To amma sai zama da cewa tunda Allah bai so su da shiriya ba, an ba su ayoyin, an nuna musu hujjojin, amma tare da haka suka tsallake, suka yi wato kunnen uwar shegu, suka tsunduma kuma suka tafi kan wasu abubuwa na daban wanda yake kawai na rudi ne da yaudara. To kuma duk banda wannan abubuwan da ya kamata su kalla su yi imani, to haka kuma Allah ya kawo musu wato abin da yake na ni'imomi ne, ni'imar da za su iya gani su yadda da ita, banda kuma jarrabawa da Allah ya dinga kawo musu. Kun ga an musu ruwan kwaɗi, an yi jini, duk inda suka buɗe ruwan da za su sha sai su ga jini ne a ciki. Kwaɗi ku ga sana an yi na fari, fari ko ina, wanda gaba ɗaya jarraba da ake musu ta mako ɗaya ce, amma za su dawo su sallama, su miƙa wuya, su ce sun tuba, kuma irin abin da suke sun daina ko ba za su ƙara ba. To sai a ɗage musu na tsawon wata ɗaya, amma fa sai sun ƙara lalatar, sai su kangare wancan abin da ya faru. To haka aka sha fama da waɗannan mutane, Allah ya sauwaƙe. To don haka ya ce kama ataina salbani Isra'ila kama atainahum min ayatin bayyina. Ka tambayi banu Isra'ila sau nawa ayoyinmu da waɗanda suke ayoyi ne bayyanannu waɗanda suka zo musu guda nawa ne? Za su ƙirgu ba za su ƙirgu ba? Za su lissafu? Lissafin ya fi ƙarfin bakin kaza. Don haka abin yana da yawa. To tun da waɗannan ni'imomi sun zo musu a zahiri ƙarara, amma suka yi fatali da su, to su sani wa man yubaddil ni'matallahi min ba'di ma ja'athu, duk wanda ya canja ni'imar da Allah ya yi masa bayan ta riga ta zo masa, ni'ima ce daga Allah, kitab Allah, littafin Allah, ko a wata fada da aka ce alkawari na Allah, to ma'ana wane ne wanda yake masa irin wannan dalili da hujja, musamman ala nubuwwati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, akan annabtan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, min ba'di ma ja'athu, bayan hujjan nan ta zo masa, to ka sani, ku sani, su ma su sani, fa inna Allah shadidul iqab, lalle fa Allah mai tsananin hukuma ne. Damkar Ubangiji, idan Allah ya damƙi mutum ba daɗi. Dan haka idan ya kawo maka ni'ima, ka gode masa, ka gode masa akan ni'imar da ya maka, ka sallama, ka miƙa wuya. Wannan shine abin da yafi cancanta kuma yafi dacewa. Yawa, in baka gode wa ni'imar da Allah ya maka ba, to ka dandana azabarsa, za ka dandana ni'imar Allah dai gata dai a kanmu, a gare mu, ba za ta kirgu ba. Muna dai ta barkatai tun daga halittar mu, samar da mu daga babu, da can babu mu. Muna da iyaye, muna da kakanni, muna da kabila, mun san gidajenmu, mun samu ilimi, mun kai wani matsayi, mun taka matsayi kala-kala. To haka idan kai ta lissafa, kai ta kirgawa, sai ka ga ba zai kirgu ba. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. In za ka yi ta lissafin ni'imar da Allah ya maka, sai ga ba za ka iya girge ta ba. To me yasa za ka kangare wa Allah? Me yasa kuma za ka dinga ƙaryatawa da ayoyin Allah? Me yasa Allah zai ce ga kaza, kai ka gani, ga hujja, ga dalili ya baka, amma kuma ka zo ka ƙaryata, ka ƙi yarda, ka ƙi amincewa? To duk mai irin wannan ɗabi'ar to ya shirya, lallai idan ya shiga hannun Allah to ba zai kubuce ba. Kuma dankar ta Ubangiji ita ba ta da daɗi. Allah kiyaye mu shiga azabar Allah. Na'am.
زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب.
Allah ya ce zuyyina lil ladina kafaru alhayatad dunya, an ƙawata waɗanda suka kafirta rayuwar duniya. Dama masu son rayuwar ne, suna son wannan kawan shi dai ya ci ya tumbatsa, ya ci mai kyau, ya sha mai kyau, kwanta mai kyau, ya hau mai kyau. To shikenan, dama a duniya sijinul mu'min wa jannatul kafir. Ita duniya kurkukun musulmi ce, amma aljannar kafiri. Kafiri kun san wa malahum fil akhirati min khalaq. Allah ce ba su da wani rabo. In an je lahira dama a zero za su tashi. Amma a gidan duniya kar ka yi mamaki sai ga kafiri ya fi ka kuɗi, kafiri ya fi ka ƙoshi, ka gan shi da rundume mutum bi mala ya ci ya ƙoshi, amma makamashin wuta ne. A nan duniya sai ka gan shi yana watayawa. To duk wani abu na alheri da zai yi yanzu, da zai taimaki makauta, ya taimaki abokan mu'amala, ya kyautata duk wanda zai kyautatawa, ya ji tausayi, ya yi alherin, to a gidan duniya Allah zai saka masa. Sai ga yana ta ɗagawa, musamman ma in na arziki ne, in na kirki. Sai ga ana ta abun da ɗansa, mutane suna kai wani ba don rashin musuluncinsa ba, mutumin kirki, akwai abin alheri. Ai ana samun wannan ko? Za ka su kafirai ne, amma kirki na ƙarshe mala, ba za mu ce na tsiya ba, ce kirki irin na arziki mala. Sai ga suna ta taimako, da ka zo wurinsa in ka gaya masa matsala yanzu nan zai warware, kuma in ya ga abin tausayi ya dinga tausaya maka. In bashi ne zai yarda ya ɗauki, sai ga musulmin ya hana ka bashin, amma shi ya ɗauki bashin ya baka. Kirki kala kala ba baka da lafiya zai zo ya ta maka hidima. To amma duk wannan abin da ya yi, to kun ga ba tanadin lahira ba, Allah zai biya shi wannan abin da ya amma a gidan duniya sai a ba shi kenan an sallame shi. Amma lahira dama tunda ya mutu yana kafiri, ya mutu mushriki, sai ina? Sai wuta. Yana can cikin asfalus safilina. Shi ko mutumin arziki a alal illiyin, saboda shi mumini aljanna zai tafi, aljanna zai tafi, yana can kololi, yana can sama mala, alheri ya same shi. Ya sha giya ba ta tambele ba, ruwa da zai sha Allah ya ce tataccen ruwa ne, tatacce. Yanzu ruwan sama idan ka tara za ka sha sai ka je shi abu kowane ruwa daɗi da zaki mal. Duk wannan na robobin sai ga Allah ya ce make ka kai tare da kayanka, in kana sha sai ga lafiya lau, ba ke makala ciki, ba alumin. Ko akwai wanda ya taba gana sa alumin? Amma ga Allah ya zubo shi daga sama ca ka tara ka sha, ba wani tunanin akwai cutarwa a ciki. In kaga wanda ya samu matsala sai wanda ya sauka akan indararo, kuma indararon nan da datti ko da tsatsa. Shi yasa waɗanda suke tare na farko to ba su fiye amfani da shi wajen sha ba. Za a bari sai waya wanke saman tas, wannan kashin kadangarin duk ya wanke shi. To wanda kuma yake son dama ya sha mai tsafta sosai, to ta ruwan da ba gangarowa zai daga ko ina ba. Da yanzu ka ajiye bokitanka ana wannan mamakon ruwa, za ka ɗauki bokitanka a ciki, ka ajiye shi a tsakiya kawai ya zubo. To za ka ɗauke shi lafiya lau, sai kana sha jikinka yana ta kyau, jikinka yana sheƙi, ruwa na gyara fata, ruwa na gyara jiki. Da ruwa yanzu sai ka yi rayuwar da za ka kai mako 3, kai fiye da ma mako 3 kana rayuwa, kuma da ruwa kawai kake amfani kake sha, kuma ruwan nan ya riƙe ka. A gani? To Allah ya sa alkhairi a cikin wannan. Ga giya lafiya lau ba ta tambele ba, ga nono wanda za a sha ba irin wannan kazantacciya ta duniya ba. A nan gashi kana cewa ne maka kindirmo saboda in ka sha ka ji daɗi kuma jikinka ya gyari ya yi kyau. To amma wannan abin da kake amfani da shi ɗin wani abu ne na ƙazanta, yana nan ana samo shi ne tsakanin tumbi da jini na saniya. Ta nan fa ake samu, saboda haka yi amfani da shi kuma ka ji ka sha daɗi ma. Ina ruwan Allah, Allah mai yanda ya so. To kun ga waɗannan dan ni'imomi ne da aka kamata cewa a gode wa Allah. To an ƙawata wasu waɗanda suka kafirta wannan rayuwa ta duniya, mafi yawansu to akan wannan suke, kuma Allah ya ƙawata musu din. Ubangiji ya halarci abubuwa kyawawa masu kyau waɗanda idan ka kalle su sai su dinga baka mamaki. Wani abun fa sai idan ka shiga duniya tukunna, ka je ga irin ƙasashen da malam suka ci gaba.
Wani benen idan ka daga kai sai ka bar hularka ta faɗo ko ma ta faɗo ɗin. Saboda yadda aka shirya abu, ka ga bene ne amma kusan rawun a zagaye yake mala. An daga wasu gilasan karau da zaka kalla kuma ka taba gane mala. Ka sauka a wata iyafar nan sai ka kasa ganewa. Wai nan a ina kake? Ko aljanna kake ne kai baka sani ba. Alhali ina a gidan duniya kake. Ita aljanna daban take, fiha ma la aynun rat wala uzunun sami'at wala qatara ala qalbi bashar. Ido bai taba ganin abin da yake aljanna ba. Duk ka kare wannan kallon naka, kare shi ka gama a duniya, ka gama shiga duk inda zaka shiga, duk alatan da ka kalla a duniya, to aljanna wuce nan ta dafi abin ya wuce wannan tunani. Kuma kunne bai taba ji ba ko a labari cewa wata ƙasa mun taba zuwa, saboda haka mun gani, mun gani a Faransa, mun gani a Germany, mun gani a Ingila, mun gani a America, ayya, mun gani a Saudiya, mun ga a Kuwait, a Dubai, ayya, duk gama labaranka, labari yana can. Sai an je tukunna za ka gaban mamaki. Kuma ta biyu ta fita ɗaya, ta uku ta fita biyu, haka sama sama malam. Balle uwa uba kuma ta ƙarshe, wannan kana fadar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, ce ga ka kana can White House ɗin aljanna, ko kuma idan za mu ce bila ko ita muke da ita, ita ce ta ƙarshe ko State House. Kana can inda kullum mutum zai ga Allah. Allah ka samu da ciki. A dage da ya aiki. In aka yi imani aka yi aikin kirki shikenan. Amma kafirai su ba su da wannan raba. To Allah ya ƙawata waɗannan abubuwa wanda halittu suke gani da ban mamaki, suna nan na ta'ajibi, ba za su iya ainihin wato girgwa ba. To Allah ya ƙawata musu irin waɗannan abubuwa na sha'awa-sha'awe na rayuwa ta duniya. Wata fara aka ce a'a, zuyina lahum shaytan, ai shaytan ya ƙawata musu ne ga irin abubuwan da suke da akwai, kuma a'a, an shimfiɗa musu jin daɗin rayuwa ta duniya na daga abin da ya shafi dukiya. To wannan sai sa kawai sai suka dinga ƙaryatawa da abubuwan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ainihin wato yi musu na baiwa da alkhairin da Allah musu. Da haka ya ce wa yaskharuna min alladhina amanu, kuma suna yi wa waɗanda suka yi imani izgili. Akwai irin su Abdullahi dan Mas'ud da irin su abin Ammar bin Yasir da sauran sahabbai da suke musu kallon talauci ya baibaye su. Ka san har sun yi burin cewa in har manzon Allah yana son su shigo cikin musulunci kuma su yarda su zauna tare da shi, to wannan 'yan majalisar tasu waɗannan talakawan a kore su. Wannan addinin a zo a ce kawai talakawa ne a gaban annabi. To sai me? Saboda haka su suna kafafa da tinkaho, su masu matsayi ne, su masu mulki ne, bugu da ƙare su mawadata ne. To ya waɗannan fakirai ne, me suke da shi, me suka tanada, me suke da shi? To ba su da komai a fahimtar su. Don haka a kore su, su ga masu arziki. To ina wani ganganci ne yanzu ka saki abin da yake hannunka na alheri, ka kamo shirme, ka kamo maciji, ka ajiye shi a jikinka. Waɗannan ba wani abu aka ba su ba, ba wata ka'ida suka shimfiɗa annabi sallallahu alaihi wasallam suka shimfiɗa masa sannan yadda sannan suka musulunta ko suka kasance tare da ma'aikin Allah ba. Su ko yanzu suna da sharaɗin da suke son su sharɗanta, idan an yadda da su su shigo, in ba a yadda ba su bari. To yanzu wannan ko ya shigo, kai ka san guduwa zai, abin nan zai yi ya raba ka da naka. Suka ce wayan a ciko, wai kare ne aka kore shi da gindin ɗinya. Ce to ai ya san dabara, eh, so ake a nuna masa gwaninta. To su kaga so suke su lallabo su yi dabara su kori na gaskiya, kuma su ba zama za su yi ba. Ya kenan wata baiwar Allah, wani yana ganin mai gidansa ne yake neman aure, ba zawara ce. To shi yana yaron mai gidan nasa, ita ta ma ƙi yadda da mai gidan ma akan ta aure shi, shi kuma gwalagwale yake, har gwalagwale yake. Shi kuma yaron sai ya zama na cewar sai ya dan fara rawar kai a kanta. To shine da ta gani abin da ya fara ne yasa ta ce kai barin gaya maka, ko mai gidanka na fi ƙarfinsa, ce ka ganna nan ka aure ni in zo in kori ta gidan ne kuma ki zama. Sai kaga wannan mugunta ce. Ai gara tun farko karki yadda, yawwa bata ma shigo ballanta na ma ta yi masa asara.
Eh, to amma ko waɗanda fa sai a gaya masa a ce to in ka yarda za ka aure ni sai ka kori ta gida. Shi kuma don wauta sai ya zo sai ya saki ta gidan kuma. To kaga yanzu ita kuma gwada shi ta yi. Ashe gobe idan ya ga wadda ta fi ta kyau, to ita ma kuma haka za a yi. Ai akwai kisa da na taɓa ba mu wanda aka yi masa irin wannan ta goma shan. Yarinya ce ya gani yar masu arziki malam. Ƙarshe yarinya ta nuna tana son shi. Aka yadda aka janyo shi a jiki, ba da aikin yi, ba shi da komai, talakawa ne malam. Shi kuma uban Allah ya masa wadata, ya masa arziki, yana da katon kamfani. Mutumin kan kankace mai wannan ya zama manaja a kamfani. Aka ba shi ya, aka ba shi kamfani, aka ba shi mota, aka ba shi gida, goma ta arziki malam, asin da asin. Amma a tafi a tafi rayuwa ta yi kyau, sai Allah ya haɗa shi kuma da wata 'yar masu wadata. Saboda haka can ɗin kuma ita kuma sai ta haska masa ga wani tandun mai idan ya yarda ya shigo, amma ita matsalarta ba za ta zauna da kishiya ba. Don haka idan yana son waccan matar sai ya je ya zauna da ita. In kuma zai aure ta to ya saki waccan. Ya dana. Ya zo ya fara rawar kan fa zai saki matarsa. Matar ta zo ta gaya ubanta ga fa halin da ake ciki. Tuwon nan gashi zai rabu da ita kaza da kaza. Aka ce a to ai mai sauƙi ne, in zai rabu da ke rabu da ke mana, amma ya sani ya rabu da kamfani, ya rabu da mota da gida. Ya ce ya yarda saboda can an ce za a bashi. Mutumin ka ya zo shi wannan ina jin ana dubu babu sai da yi shi. A to sai da ta kai ga tunani ma ya ishe shi. Ya zo ya saki. Can kuma da ta fahimci cewar wannan wawa ne ba shi da hankali. Ai gobe ni ma idan ya samu wadda ta ɗara ni, to abin da ya yi wa wannan ni ma haka zai mu. Sai ta ce wala ba ta aure shi ba. A ji a nemi wata. Ya da ba da haƙuri aka ce a haba a rama. Ba fa araman ba ne. Yawa da dan kuka ɗauka arama ne, ya ce ga arama na a kusa da ni. Eh, arama ba zai wannan ɗanyen aikin ba. A tunda shi arama istikhara ma zai yi. In ma hakan ne sai ne zaɓi a wajen Allah. Allah ga abin da ya tunkaro ni, to ba dan ma dai ruwan ido ma irin na ɗan adam ba. Ko? Ya saboda Allah mutumin da baka da komai aka baka manaja na kamfani, aka baka mota, aka baka mata, aka baka gida, abincin duk da kuke ci gashi nan malam baka da wahala. Me ya kai ka daga idan ka yanzu ka tafi kallon wani abu daban? Eh? Buri ko? To haka muke. Shi yasa ba abin da yake cika wa ɗan adam burinsa sai ƙasar kabari. Sai ran da ya ji shi a kabari. Amma kullum idan aka ba shi ɗaya ce kamata ya zama biyu. Ba shi ba da ƙwaya ɗaya. Amma yake son ya samu ɗayan, yanzu ɗaya ta samu. Da miliyan ce yanzu ana ba shi miliyan 1 zai ce kaki. Allah ai kamata ya ta zama miliyan 2. In Allah ya da nan da sati ta zama haka. Buri. Buri. Yanzu wannan kun ga buri ne ya ja masa. Gashi yanzu ya zo ya tsiya ta kansa ba gaira babu dalili. Kayan arzikin dare ɗaya ya kuma shiga tsiyar dare ɗaya ita ma. Allah kyauta. Eh, kowa ya samu ya riƙe kayansa da kyau. Kuma ka gane an mutunta kan an maka mutunci ka san an ba mutunci ba. An ba ka ba an kai mutunci to sai Allah ya jarabe ka. Kun ga yanzu wannan ai yana tsammanin mafarke mafarken da zai dinga yi. Na idan zai dinga jin kamar kugin mota ga ta nan ta to za a da masa da motarsa. Ko ga matarsa nan ta taho sai ta firgita malam. Daga nan sai ya zabtu. In ba sa ba sai ga ana depression. Mugun depression ya ga ku kai shi asibiti. Sai da wanau. Kun ga matsala ta samu. Allah sauke. Eh, aka samu alheri a riƙe alheri kuma a gode wa Allah kan wannan alherin. Shi yasa an ka samu alherin kai godiyar, wallahi sai kaga Allah ya sa maka albarka kuma ya ta daga darajarka akan wannan. Kuma duk kankantar abu ka makalkale kayan ka kai haƙuri da abin da Allah ya baka. Amma kar ka saki reshi ka je ka kama ganye. To cikin abin da suka dinga kenan suna kallon waɗannan du'afa, ai waɗannan min du'afa'il mu'minin, wato suna daga cikin raunanan mu'minai, wa fuqara'il muhajirin, kuma gashi talakawa ne waɗanda suka yi ƙaura suka baro Madina. Tunda kun ga da arzikinsu da wadatarsu da gonakansu da kasuwarsu da matansu da gidajensu, amma fa duk suka haƙura da su saboda me? Saboda musulunci. Saboda me? Saboda su bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tunda aka ce annabi ya fita ya tafi Madina, suka ce ba mu ga ta zama ba, gara mu tattara saboda haka mu tafi.
Wannan kayan da suka haƙura da shi. Haka suka shiga Madina, ba su da kowa, ba su da kowa, amma fa suna da Allah. Ga kuma na Allah na tare da su. Da haka annabi ya zo ya dinga kulla abota da yanwantaka tsakanin ɗan Madina da ɗan muhajiri. Ce zo kai ga ɗan uwanka yanzu nan, na haɗa ka da wannan, yanzu riƙe shi. Su kuma suka nuna halacci, taimako malam. Mutum ya dare gidansa biyu ya ce ɗaure biyan ɗaure biyu, ya dare kasuwa sai ce ɗaure biyan ɗaure biyu, ko kuma yau ka zo ni in tsara kantin, gobe kai kuma kai za ka tsara kanti. Da haka duk abin da aka samu alherin namu ne gaba ɗaya. Shi yasa suka zama tau asar ɗin ai mataimaka. Kuma har yau wannan ɗabi'ar ta mutanen Madina tana nan. Yanzu Allah ya kaddara wa ku ya tafi aikin umara yanzu, ya je Madina ya sha mamaki. Kaga yadda ake wa kuɗi kamar ba a son ba abinci ta ko'ina. In dai shinkafa ce, ba za a dafo ta zallarta haka a zuba mata mai da yaji a ce wai ɗauki ka ci ba, wallahi ba zai yi ba. Yawwa, in dai za ka yi loma za ka haɗa da kaza, da kaza, shinkafa kaza. To mu kuma nan Allah ya taimake mu, akwai koko da kosai ko? Yawa, to ai shikenan, inda gaya ma sai ka ga abin ya ɗan yi kyau. Allah, subhanallah. To Allah ya wadata mu, Allah ya buɗa mana. Wato zuciya ce, Allah ya yi su haka ya yi su. Ko a siffa idan ka gansu, wallahi ko tafiya suke, zaka jinjina mutanen nan, kuma sai ka ji ƙaunarsu ta shiga cikin zuciyarka. Ahlin Madina mala, ko a masallaci kai ko sau ka zo kai da su, sai ka fahimci wannan su ne, saboda yanda suke malam, kamalarsu, tsantseninsu, ƙana'arsu, haka za ka gansu mutanen kirki, mutanen ƙwarai, ba hayaniya ba komai. Kuma ita Madina dama ta gaji haka, in ka shige ta za ka ji ta shiru malam, za ka ji ta shiru. To inda manzo Allah yake kwance malam, inda alheri yake kwance, ka zo ka tarar da alheri malam, ka ga hayaniya ko ga shirme, babu. Allah ya musu wannan karamci, da haka suna da taimako. Haka suka karɓi waɗannan muhajirun, suka dinga taimakon su malam. Wani ma fa ce yayi bari kai zo duba ha gani cikin matan nan nawa, dan da yana da mace fiye da ɗaya, duba ka ga wadda ta yi maka. Kai ka duba kishi irin na ɗan adam akan matarsa. Ko wani fasaki uku zai mata, amma ya ce wallahi ba wanda zai auren masa mata. Ai kayi uku mala. Kuma yanzu shari'a abin da ta ce dole sai ta auri wani, sannan shi ma ba da haɗin baki ba. Idan sun yi auren can, saboda haka tsautsayi ya sa ya sako ta, to kamar sai ka shigo cikin zaura a buga da kai. In an yi sa'a ta ce tana son ka, shi kenan. Ba ta son ka, ya haƙuri. To amma shi a haka ukun yana bakin ciki, yana jin haushin kada wani ya auren masa mata bayan ba matarsa ba ce. Yanzu a wai allura ce cikin ruwa, ai mai rabo ka ɗauka ko? Allah ya rufe asiri. Akwai matsala, amma idan muka lura da irin baiwar da Allah ya mana, shikenan mun huta. To waɗannan bayan Allah yawan ƙara samu na kisar. To kun ga a hakan da zai ce duba matata wadda ta yi maka ka zaɓa, ko amaryar ko uwar gidan, duk wadda ta yi maka ɗauki, ne kuma su gaita ta yadda ka aura. Saboda ƙauna fa, saboda soyayya, saboda taimakekeniya a tsakaninsu. Sun karɓi bakuncin manzon Allah da mutanensa. Amma su ma irin wannan zaka ji ya ce bar matar ka, riƙe kayanka, bar kasuwar ka, aje kayanka, nuna min hanyar kasuwa ne ma in je in nema a wajen Allah. In dai na ga kasuwar, zan shiga kasuwar, zan nema a kasuwa, to in Allah ya da nema yana sa rai. Malam, an haɗa mutanen kirki a wannan lokaci. Allah ya ƙara musu yadda, Allah ya ƙara musu aminci. To amma haka wani zai buɗe baki a aibanta su, ya buɗe baki ya faɗa abin da yake so a kansu. Su sun san matsayinsu, kai baka san matsayinka ba. Mu mun shaida cewa ga matsayinsu, matsayinsu na alheri ne. Sahabban annabi mutanen kirki, sahabban annabi yardaddan Allah, sahabban annabi Allah ya gafarta musu, sahabban annabi yan aljanna. Allah ya kara musu yadda. To su ne musu wannan izgilanci. Wa yaskharuna min alladhina amanu, suna yin izgili ga waɗanda suka yi wato suka yi imani, waɗannan fakirai. Wallazina taqaw, ai waɗannan masu tsoron Allah, yani haula fuqara, ana nufin waɗannan fakirai din Waɗannan sahabban da suke gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam da suke aibanta, suke wa izgilanci, ai fawqahum yawmal qiyamah, ai su ne a sama, suna saman su ranar alkiyama, su ne yan a'lal illiyin nan, eh, yan aljanna mala. To suna can a sama, kai a hada da wanda ya zo yayi kafirci, shi kuma yana ina? Asfala safilin, an dirkake shi a ƙasan ƙasan wuta malam, yana can ya nutse, yana shan azaba, har ana waya da shi, ko kuma yana nema ana fi don alaina min alma aw mimma razaqakum Allah. Za su zauna fa suna wuta fa, za su bugo waya, malam, muna aljanna, yaya? Wa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan? Ko shin abin nan da Allah ya muku alƙawari ko kun samu? Ce ƙwarai da gaske. Qalu na'am, ce ƙwarai kwa, muna aljanna malam. Ce wallahi mun samu. To ko ba kuma kun samu? Ce to daga nan sai maula ta biyo baya, ana fido alaina min alma, nan san mana dan ruwa mana da za mu dan tsotsa, aw min ma razaqakum Allah, ko abin da Allah ya zurta ku da shi. Qalu inna Allah harramahuma alal kafirin. Ai Allah ya haramta wannan ruwan akan kafirai, ba za ku sha ba wallahi. Ba ku ka dinga mana tsiya kuna mana izgilanci a gidan duniya ba, saboda kun ga muna tafiya masallaci, dan kun ga mun yi siffa ta mutuntaka, dan mun kame, ba mu je gidan giya ba, ba mu bi mata ba, ba mu yi luwaɗi ba, ba mu yi caca ba, ba mu sha ƙwaya ba, muka daure muka yi haƙuri, muka ba Allah da gaskiya. Ko kuma kuka yi abin da kuke so. To ina ruwanmu yanzu? Ba ruwanmu da ku. Allah ya haramta cewa saboda haka kafiri ya sha wannan. To kuma gashi idan mala'iku fa suka nemi mala'ikun su ɗebo ruwan su ba su, za su ɗebo ruwan su ba su, amma ruwan zafi ne. Sai sun gwammace gara ba su sha wannan ruwan ba, su zauna haka ya fi musu sauƙi, saboda yadda yake tsitsinka musu 'ya'yan hanyarsu. Allah ka raba mu da wuta. Allah kar kai mana azaba ko na kabari ko na wuta, ya Allah. Allah ka ba mu aljanna. Aiki yana gaba, amma duk namijin gaske zai tsallake. Duk namijin gaske shine mumini. Kai imani, kai aikin arziki. Gashi yanzu muna cikin makarantar Ramadan. Allah ya mana wannan baiwa, ya mana wannan arzikin domin gyara halayya. Ka yi azumi ka samu takawa, ka bar ci, ka bar sha, ka bar iyali, ba don kai ba saboda tsoron Allah. Ba za ka yi shiga ɗaki ko wani lungu ka je ka yi abin da yake ba daidai ba, tsoron Allah. To wannan abin da kake tsoro saboda shi ya hana ka ƙarya, ya hana ka caca, ya hana ka zalunci ko a kasuwanci ko a kuɗin mutane. Kana yahu yahu, ka bari daga yanzu, ka daina, ka daina damfara, ka daina fashi, ka daina zama ɗan fashin daji, kana kama mutane kana ajiyewa da sunan garkuwa da mutane, kana karɓar dukiyar mutane. Akala amwalin nasu bi ghairi diban nafs, cin dukiyar mutane ba da san ransu ba. Duk wannan daga abin da ya kama ko a banki ko a wajen banki na irin abin da ake yi, duk wannan gaba ɗaya ba dan zuciyar mutane na so kake musu ba, to Allah ba zai ƙyale ka ba. Duk wanda yake shi ɗabi'arsa kenan zalunci, ya cuci jama'a, wallahi ya shirya, Allah sai ya kama shi. Allah ya raba mu da irin wannan mugun sana'a. Ga sana'o'i nan birjik malam, hanyoyin Allah ga sunan ba za su kirgu ba. Inna ardi wasi'atun fatuhajiru fiha. Kana nan yanzu ka takura, an matsa maka, kaga al'amuranka ba sa gara ba sa ja, dan na kai wani wurin mana, ka tafi wani wurin sai ka je ka samu natsuwa, ka yi kasuwarka, Allah ya maka buɗe, ya maka arziki. Watakila arzikin naka ba a nan yake ba. Kana Kano yanzu ka tafi Kaduna, a kana tafi Katsina, kana nan a shikenan je ka Lagos misali. Duk inda zaka je neman arziki Allah bai hana ka ba. Dokar ƙasa bata hana yanzu ka shiga duk inda kake so. Kai ɗan ƙasa ne, saboda haka je ka nemi arziki, ba takura babu komai. To amma sai mutum kwakwalwarsa sai ta rufe, sai ga cewa a'a, babu wata hanya ta arziki idan ba ta cuta da zalunci ba. Sai gwammace bari ya biyan fashi. Daga nan watakila ɗaya za a yi da shi kuma yanzu ya shiga hannu an kama. To yanzu mai amfaninsa? Ba ka da wani amfani. Ka cuci kanka, ka kwari kanka, masifa yanzu ta faɗa maka. Allah kiyaye, Allah sauwaƙe. To ba abin mamaki ba ne waɗannan talakawan da suke ta wannan izgilancin. Ah, to menene? Dama 'yan aljanna ai talakawa ne.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tsaya a ƙofar gidan aljanna. A ƙofar aljanna ya ce fara'aitu aksar ahliha almasakin. Shi zai ga mafi yawan yan cikinta duk miskinai ne. Miskinai ne bayan Allah mala. To su suna wa miskinai isgilanci, ashe miskinai suna da daraja. Shi yasa sai Allah ya ce wallazina amanu fawqahum yawmal qiyamah. Waɗannan da ai suka yi imani din, a yau ai suna saman su. Eh, ƙwarai kuwa. Wallazina taqaw ko fawqahum yawmal qiyamah, suna kansu. Sai Allah ya ce wallahu yarzuqu man yasha. Ai Allah yana azarta wanda ya so bi ghairi hisab, ba tare da wani kaidi ko wani lissafi daga iya abin da Allah zai ba. A'a, idan Allah ya so kai arziki yau, sai ka wuce duk wanda ake maganarsa ana wane shine harshaki, shine mai shi, wallahi sai ka wuce shi ba. Idan a cikin unguwarku ne da lissafin da ake ana ba ku wanda ya kai wani kuɗi, in dai kuɗi ne mal, saboda gidajensa sun kai kaza, motocinsa sun kai kaza, fulotansa sun kai kaza, rumfarsa ta kasuwa ba su kirgowa. To sai ga Allah ya kawo ni, sai ga ana ci a baka da labari ya sai gida a Jidda. To wannan gidan Jidda in ba sa ba sai ka ga ya zo ya shafe gidaje barkatai a nan. Ai ya sai gida a Dubai, ai ya sai gida a Ingila. To ka kwatanta da waɗannan nan ɗin duk tsadarsu, sai ga ina da an haɗe su. To Allah arziki a hannunsa yake, shi yasa ce wabtahu inda Allahi rizqa, ku nemi arziki a wajen Allah, ku nemi arziki a wajen Allah. Kar kai bakin ciki da kayan kowa dan wani kasuwarsa ta buɗe masa tana abin da ka dinga masa muguwan fata kana Allah ya tarwatsa saboda hasada. A ka nemi Ubangiji ya taimake shi cikin abin da ya bashi, ya bashi nasara, kai kuma Allah ya baka kai ma naka rabon. Ai rabon na Allah yana nan kuma yana ci gaba da rabawa. Saboda haka naka rabon watakila ba yanzu ba, yana gaba. In an baka yanzu mai yiwa halaka za ka yi. Tunda yanzu da a ce ka bari a jinkirta sai nan da shekara 5 arzikinka zai zo, ko kuma yanzu a baka amma a wata ɗaya yan fashi za su zo su ƙwace kuma su kashe ka, wanne za ka zaɓa? Ku zaɓa? Wato a bari sai shekara 5 ko? To ka gani, tun da rayuwar da kwaɗe ce ko ba sai dai ta sabon gari ko kurmi ko? In ta karabu da wannan rayuwar da ta gaba, wallahi shi kenan rayuwa ta kare ku ba, sai dai Allah sauƙi. To sha'anin Allah haka yake, in kana roƙon sai baka abu, wani lokacin za ka da ka roƙa ya baka, wani lokacin da ka roƙa sai ka an ma jinkiri, abin bai zo ba, kar ka ɗauka ba ka amsa ba, Allah ya karɓa, ya karɓa. Amma wataƙila in aka sako maka abin sai zai maka sharri yanzu, amma kai haƙuri alherin na gaba. Amma sai ka ji shi yana ta surutu, oh mu dai suwa na rako su muka yaran nan, kaga kwanan nan ya taso a cikin unguwar nan ba dan kowa ba, amma duba ka gani malam sai fantamawa yake. Ce to ai ka san su roƙon Allah suke, to mu ku muke roƙa, tun yaushe yake roƙon Allah shi ba, Allah bai bashi ba, Allah ya baka. Yanzu haka lafiyarka da tasa ba iri ɗaya bace. Shi wannan yaron da yake nuna kana yaron nan na kwanan nan din, lafiyarka da tasa ba ɗaya bace, kwanciyar hankalinka da tasa ba ɗaya bace. Kai ana ganin abin da zai fi maka amfani kwanciyar hankali da lafiya. Shi kuma kuɗin ne, to Allah ba shi kuɗin, shi ma ni'ima ce, baiwa ce. To Allah mai abin nan ne, yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, yana azurta wanda ya so ba tare da hisabi ba. Allah ka azurta mu. Na'am, mu je gaba.
كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Kan nasu ummatan wahida. Da can mutane sun zama to al'umma ce ƙwaya ɗaya. An samu saɓani na malaman tafsiri wajen saukar wannan aya. Wasu suka ce wannan addini ƙwaya ɗaya ko da suke kai ko turba guda ɗaya ko suka zamanto al'umma ɗaya, arada Adam wahdahu, ana nufin ai annabi Adam shi kadai kana ummatan, shi kadai al'umma ne wahida. Ai da shi kadai ne ko? Yawwa. Kuma shine Abul Bashar, shine Abul Bashar, kuma asalin nasal, wannan tsatso na tushen tsatso da ake da shi duk ai shi Allah ya halice shi ne daga tabo. To mu kuma ba min nutfatin ko haka muka taho aka samu auratayya, Allah ya bashi mace na Hawwa. Saboda haka daga nan ne wani shara minhum an-nas, aka yaɗo ko aka fantsamo mutane daga gare su su biyan nan. Fantasharu, mutane suka fantsama suka bazu, wa kanu muslimin, suka zamanto musulmai, ila an qatala Qabila Habila, har zuwa lokacin da Qabila ya kashe Habila. To wasu suka ce a'a, kanan nasu min waqti wafati Adam, mutane sun kasance daga lokacin da Annabi Adam alaihi salatu wassalam ya wafati zuwa lokacin da aka aiko Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ummatan wahida, ana nan al'umma guda ɗaya. Daga nan kuma sai saɓani sai ya shigo daga baya. To kanu qabla wujudi shirki fihim umma, kafin samuwar shirka to al'umma ce ummatan wahida alal islam wat tauhid, ana kan musulunci ne, al'umma ce guda da take kan musulunci da tauhidi da kada ta Allah. Wa zalika qabla qaum Nuh, tan gabanin mutanen Annabi Nuhu kenan. To daga nan kuma sai aka dinga samun wannan saɓani ya dinga shigowa. Dan haka fa ba'atha Allahu an-nabiyyin, daga nan sai Allah ya dinga aiko annabawa bashirin wa mundirin, suna masu yin bushara, kai ku zama mutanen kirki, kar ku yi shirka, ga aljanna. Suna kuma yin gargaɗi, lalle duk wanda ya kama wani Allah ba Allah ba ko yayi sabo, to ahir ga wuta can tana jira su. Wannan shine abin da waɗannan annabawa suka zo suka dinga yi wajen wa'azantarwa da isan da wannan sako na Allah Tabaraka wa ta'ala akan a kiyaye kuma a zauna lafiya. A kiyaye a zauna lafiya. Waɗannan annabawa sun zo kuma sun isar da wannan manzancin, sun kawo saƙonnin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi musu wato izini na cewa su zo su yi wannan abin da annabawan nan suna da yawa, annabawan Allah. Kuma annabawan nan kamar yadda malamai suka faɗa sun kai su 124,000. Kuma aka samu manzanni daga cikinsu su ne 313 manzanni ne. To amma kuma akwai guda 28 wanda da suna na ilimi an bayyana su, wanda Alkur'ani ya zayyano su. To waɗannan sun zo mu bashirina domin su dinga yin bishara da wancan alkhairi, wa mundirina, kuma sannan su zama da saiwa suna yin gargaɗi da abin da yake na sabo, don haka su kiyayi wannan. Wa anzala ma'ahumul kitaba bil haqq, sannan ya saukar tare da su da littafi da gaskiya, li yahkuma bainan nas fi makhtalafu fihi, domin su yi hukunci tsakanin mutane a cikinsa da gaskiya. Wannan littafi kun ga da Allah ya saukar dukkan waɗannan littattafan, dama ba za ka zama mutum mai imani ba sai ka yi imani da wannan littattafai na Allah. Imani guda shida ne ko? An tu'mina billah wa mala'ikati wa kutubihi wa rusulihi ko wal yawmil akhir wa tu'minu bil qadar khairihi wa sharrihi. Kai imani da Allah, kai imani da mala'ikun Allah, manzannin Allah, littattafan Allah, ranar lahira, kaddara original da akasi, mai kyau da mara kyau, dukkan imani da waɗannan. To littattafai aka ce ko Can a cikin Bakara ƙarshe wani menene da Allah yake cewa? La yukallifu, a ba la yukallifu ba. Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun. Yace kullun amana billahi. Sai me? Wa malaikati. Sai me? Wa kutubi. An gani? Saboda haka wannan imani da Allah da mala'iku da manzanni da littattafai na Allah gaba ɗaya, irin su Attaura, su Injila, su Zabura, da su Suhufu Musa, wannan Suhufu Ibrahim wa Musa ko? Balle uwa uba, ƙarshen magana, Alƙur'ani. To dukkan imani da su, dukkan imani saukakku ne daga Allah, ka yarda da su. To an saukar tare da su da waɗannan littattafai da gaskiya saboda yin hukunci tsakanin mutane akan wannan saɓani da suke da shi. Duk inda aka samu saɓani, to hujja sai ta warware matsala. Yasa sai Allah ya ce wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasul. Idan aka samu jayayya, ka ja, abokin jayayyar ka ya ja, to ku bi hanyar da za a warware muku matsalar ku cikin sauƙi, ku mai da lamarin zuwa ga littafin Allah ko ga hadisin manzon Allah. Za ku samu. Yanzu da an zo an duba shi na farko, idan shi yake da gaskiya, aka buɗe Alƙur'ani sai aka ga hujjoji, ga dalilai. To kai na biyu me za ka yi yanzu? Sallamawa. Sai ka yi haƙuri da musun da kake yi. A idan aka samu shi na biyun ne gaskiya ta bayyana cewa gashi ba a gani cikin littafin Allah ba, amma cikin hadisan manzon Allah gashi an samu. Kaga me ya kamata ya yi? Sai ya haƙuri, sai ya sallama. Sai ya sallama shi na farkon, shi ma sai ya sallama ya haƙura. Wannan ita ce ƙa'ida, wannan kuma haka ake yi. To sai a zauna lafiya. Don haka abin da manufar wannan aya ita ce cewa musulunci ya zo domin ya haɗa kan al'umma wuri ɗaya. Wannan rarrabuwar ba addini ne ya ja mana rarrabuwa ba, ba ruwan addini, son zuciya da hasada da son ri'asa. Kullum a ce shine allujiya, shine a gaba, shine shugaba. Wannan shi ya cutar da mutane. Amma addini guda ɗaya ne, ko manufar addinin yana son ya haɗa kanmu wuri ɗaya, mu ƙaunaci juna, mu so juna. Amma sai saɓani ya zo ya dinga shiga tsakankani. To an aiko mana manzanni su zo su ɗinke wannan barakar, su ɗinke kawunanmu, su haɗa mu wuri ɗaya, mu tafi da murya ɗaya, al'amarinmu ya zama to iri ɗaya. Don haka kun ga su sun gama nasu. Idan mun ga dama mun ɗauka mun yi fa ni'ima, ni'imar tana tare da mu, madalla tana tare da mu. Idan mun ƙi ba mu yadda ba, muka yi watsi da abin da suka zo suka nusar da mu, to hasarar ta wasu waye? Namu ce. Allah ya kiyaye mu hasara. Saboda haka mu ɗauki abin da suka nuna mana ɗin, to sun zo sun yi wannan. Wa makhtalafa fihi illa alladhina utuhu min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat. Ba dan koyo bagayan bainahu. To makhtalafa fihi, ba su yi saɓani a cikin sa ba, illa alladhina utuhu, sai waɗannan da aka ba littafin, min ba'di ma ja'atuhumul bayyinati, bayan ga ayoyi hujjoji bayyanannu sun bayyana gare su. Kun ga dalilan sun zo, ga dalili ya sauka, ga shari'a ta sauka, ga hukunci ya sauka, ga hanyar samun wannan shari'ar ta sauka domin ta game ɗin gaba ɗaya. To amma su da suka samu wannan ɗin kuma sai suka yi saɓanin, ba su yi haka ba, baghayan bainahu, sai dan zalunci a tsakaninsu. Wani irin zalunci? Albaghayu az-zulm wal hasad. Zalunci da hasada, cuta, keta da hasada. Ko manzon Allah ya hasada suka dinga yi masa ko? Da dan bai zai zama to annabi. To wannan hasada din ita ce ta kawo wannan abu. Ba abin da ya kawo wannan sai hasada. Allah ya sauke. Hasada mugun ciwo. Yana ɗaya daga cikin wato cututtukan kiraza. Da munafunci da hasada duk wurinsu ɗaya. Allah ya kiyaye. Karka yadda ka dinga mutane hasada. Idan ka ga mutum ya samu abu, wallahi ta yashi roƙon Allah. Allah ya sa su wanye lafiya da abinsa. Kar ka samu damuwa, ka kwantar da hankalinka, ka miƙe kafafunka, ka ci gaba da harkokinka.
Allah yana sanar da kai zai baka kai ba. Amma yanzu ka zo har ke dinga roƙon Allah kan irin mummunan hasada, ya dinga burin Allah ya gusar da wannan ni'imar daga wurinsa, uban kowa ma ya rasa. Kun san wannan ya tafi lalata. Shi Allah ya sa ya rasa kowa ma, kowa ma ya rasa. Eh, ba na faɗa muku wani bawan Allah ba cikin 'yan jagaliyar nan, ya rasa abin da yake mar daɗi, bayi da kokobo, ya yi laluba. Tun da ka san harkar irin harkar jagaliya ce sai dai roƙo. Ai ta mabara ce a fakaice ba, amma ta shiga mabarata sai a kama wannan masu kokoko, amma ga wani mabaracin can shi ma ko ga mutum da kaki akan hanya yana ba da hannu ko wani abu, amma kuma yana moni sa Allah ya kiyaye ka a da lafiya. Wannan ma ya bara ce. A mabaratan kasan suna da yawa. Ku daina irin wannan barar, sai kai ta zubar da kima. Ka sa kaki malam, kana kwarjini, kana barazana, da kayi masa wannan maular wallahi shikenan kawai sai daga ganin ka wani saroro ya ce ayya wannan an gama da shi. Eh, ka kwantar da hankalinka, arziki na Allah ne, duk abin da Allah ya nufin zaka samu sai ka same shi. Kana tsaye ma baka yi wannan abun ba, wallahi wani zai zo ya kira ka ya ce zo. Shi yasa ake ta kiran mawadata malam, hankalin sai dinga karkata. Hatta masu sana'o'i suna nan suna wahala, ba sa samun wani abin kirki. Yanzu albashi ba ya riƙe mutane. To yanzu wani mai arzikin yanzu ya zo wucewa ya ga ma'aikaci ya tsaya ya dumbuji wasu kuɗi malam, ba ma kamar idan an yi zakan nan, ba fa irin wannan ya 500 1,000 ba, ko 2,000 ya baka wai yana ma murna, ko ya baka 5,000. Eh, ya ji an ji, ni ba zan ce ba ta yi ba, ya yi zakka ya bayar, amma manufar zakkar ina take? Manufar zakka fitar da mutane daga cikin ƙangin wahala. Amma nan ka bashi abin da yanzu da ya sha kwana kawai dan da nan yanzu zai je sai abin da zai saya, shikenan kuɗin sun kare. Kun ga ina magana. Allah ya sauke. To wannan lamari na abin nan na hasada yana da illa. To yana gaya mana wancan shi a jagaliyancin nasa, to da ya nema ya rasa, sai ga shi ya shigo yana kirarin ya nema 500 ya rasa. Ya ce ina ma ina ma ina ma a ce busar tashin alkiyama a hannunsa yake. Ce wallahi da ranar zai busa kowa ma ya mutu, kowa ma a rasa yi saboda ya rasa 500. To kai gari wanda ai mugu ne lamba ɗaya. A duk ya kora mu gaba ɗaya. Ai shi ba shi da abin yi, mu muna da abin yi ai. Allah kuwa mu ma muna son mu daɗa yin sallah ba, mu daɗa da tara yin abubuwa, ko mu yi zumunci, mu yi alheri, mu yi karatu, ko mu yi nafilfili. Mu ai duk wannan muke so mu dan ɗakkara mu samu. Na faɗa muku wanda suke cikin kabari yanzu da za a ba su dama su zo su yi sujjada ɗaya su koma, suna so, suna so, saboda suna su ya ƙare. Duk abin da za su yanzu kawai sai dai a lissafa musu me suka yi. Amma ya shiga kabari yanzu shine babbar shaida, ya shaida da ya shiga cikin kabari, eh to ya ga abin da ya gani, ina ma zai samu dama. To kai da ka samu damar, ya kake wasa da damar ka? Me yasa kake wasa da damar ka? Wallahi kar kai wasa da damar ka, kawai ka tsallaka kai ma kai abin alheri maza maza. To dan haka Allah ya ce fa hadallahu alladhina amanu, sai Allah ya shirye da waɗanda suka yi imani limaktalafu fihi min alhaqq bi iznihi, cikin abin da suka yi saɓani akan sa ɗin nan na gaskiya da izinin Ubangiji sai ya shiryar da su. Kaga su sun haye kenan, sun samu wannan alkhairi. Wallahu yahdi man yasha, Allah yana shiryar da wanda ya so ila siratul mustaqim, zuwa hanya madaidaiciya. Shi yasa kun ga kullun a cikin sallah muna faɗa ihdinas siratal mustaqim, Allah ka shiryar da mu hanya wace madaidaiciya. Kar ka hau wata hanya, kar ka hau bara gurbin hanya. Duk wata hanya in dai ba wannan hanya ta manzon Allah ba, wallahi iska ce. Kun ga wata rana sai da manzon Allah ya ja layi ya zane ko, sannan kuma sai ya rasa ga su daidai wa anna hadha sirati mustaqiman ce fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Ga hanya ta mai kakkiya, amma kada ku bi wannan kwana-kwanan. Duk inda ka tarar da kwana karkace shortcut, bari saboda za ka yi saurin zuwa aljanna ta nan wurin. Yanzu an nuna maka ga yadda manzo Allah ke istighfarin sa, ga tsarin istighfari a cikin addini, kai kuma sai ka ce to ai ga wani wanda aka dan sha kwana aka yi wasu abubuwa to sai a fi saurin zuwa. A ka bi tsarin da manzo Allah ya nuna maka. Allah shirya da mu, Allah ka mana alkhairi. Lokaci yayi da haka za mu kwana a nan.
Abinda na faɗa daidai dace ne daga Allah, Allah ya ba mu lada. Da kuskure kuma ina roƙon Allah ya mana gafara, Allah ya mana afuwa, Allah ya biya mana buƙatunmu baki ɗaya, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ka dubi wannan al'umma tamu, Allah ka karɓi ayyukanmu da muke gudanarwa na azumi da tafsiri da karatuttuka na Alƙur'ani, tilawa, tsayuwarmu na dare duka da muke yi, ya Allah. Allah masu sadaka duka karɓa musu baki ɗaya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.